Matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Sunan da godiya nake. Allah ya saka da alkhairi. Sai ka je ni. A wuta.
Allah ƙara ɗaukaka. Allah ƙara ɗaukaka.
Imam.
Amma ni
Gaskiya Imam, ina alfahari da kai wallahi. Duk sanda na kalle ka in ka zo wucewa, ina jin wani farin ciki a raina. Saboda kowa a rayuwarsa yana so ya ga wani nasa ya zama wani a duniya. Gaskiya fina-finan da kake taka, role ɗin da kake yi yana burge ni. Kuma ana magana ka ana yaba ma, ina jin daɗin haka. Insha Allah nan gaba za ka iya zama tauraron da za a yi alfahari da shi.
Gaskiya Dino ne, na ji daɗin wannan kalami da kai a gare ni. Duk daren daɗewa zan yi alfahari da kai, kai masoyina ne na haƙiƙa.
Imam, na'am. Da akwai wani fim ɗinka da na ji mutane suna ta faɗa mai suna Duka Ɗauka, babban fim ne, an ce ka yi ƙoƙari a cikin su. Har yanzu ban kalle shi.
Ni ma shi da gaske yana nan tafi. Duka Ɗauka. Duka Ɗauka. Ka ga wasu kyawawan 'yan mata. Manu, ina zuwa. Ranki daɗe, in babu damuwa ba tare da na takura miki ba, ki bani ko da minti ɗaya ne daga cikin mintunan.
Ba matsala, na ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta kwanta min a rai kamar ki ba.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Tun da nake ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya zuciyata ta harbu da na ganki ba.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Godiya nake.
Kawai adres ɗinki nake buƙata. Don haka kar na cika ki da surutu. Ni suna na Imam, ke ya naki sunan yake?
Sunana Naja'atu. To ai gidan mu ɗaya da budurwar abokin nan naka.
Don haka ina buƙatar adireshin ki.
A layin Alhaji Bashir mai fata ne.
Ok, nan baya kenan.
In ka je sai ka tambaya gidan Alhaji Yakubu.
To Allah isa adres ɗin da ta bashi na gaskiya ne. Na gode sosai da wannan karamcin da kika yi min.
Ni ma na gode.
Ki huta lafiya. Sai kin yi.
Ok, kai.
Abokina, kana ta zuba kamar kanya.
Ina zuwa, ina zuwa.
Au, haka za a yi?
Ina zuwa. To yanzu kirkin da yaushe zan sami?
Ka bari lokacin da ta bashi, ni ma lokacin sai na baka.
To shikenan, na gode. Sai mun zo.
Shikenan.
So da zargi bai yi wa kin ji matata. Alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki Nisanta.
Assalamu alaikum. Abokina, ya aka yi?
Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Ashe ka gane ni. Ina tambaya, akwai wata yarinya, wata fara budurwa Naja'atu, ta min kwatancen nan ne layinsu. Ko ka gane ta?
La, ai nan ne gidansu.
Nan gidan? Alhamdulillah, faɗuwa ta zo da zama. Shiga ka ce ta yi baƙo, ana son ganin ta a waje.
Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Wai an ce wai tana zuwa.
To shikenan, na gode sosai abokina. Ka ji? Na gode. Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin, tare da naka.
Na san za ki mamaki
Sosai ma na yi kuma mamaki da har ka gane gidanmu.
Bisa duba da yanayin da na kika tarbe ni ba abun mamaki ba ne. Kin san duk abin da ka sa a ranka kana so, duk tsananin wahalarsa za ka iya neman shi a duk inda yake. Dan haka kar ki mamaki. Da farko dai ya kamata in gabatar miki da kaina, duk da a ranar a gurguje muke, lokacin magariba ta gabato kina sauri. Kamar yadda kika sani, sunana Imamu. Maganar da ta kawo ni gare ki, Naja'atu, hakika na yaba da hankalinki tun lokacin da idanuwana suka yi arba a gare ki. Ba magana ce ta wasa ta kawo ni wajen ki ba. Na zo ne da ƙudurin aurenki. Amma ban san daga ɓangaren ki ba. Shin cewa babu wani tsayayye a tare da ke? Duk da na san zai yi wuya kasancewar kyakkyawan mace kamar ki a ce ba ta da manemi. Shi ne na zo na gwada sa'ata ko Allah zai sa ya kasance ko zan yi nasara.
Gaskiya na ji daɗin kalaman.
Alhamdulillah.
Sai dai wani hanzari ba gudu.
Kamar me fa?
Gaskiya da akwai ɗan uwana wanda yake so.
Na'am.
Amma ni da matan ba son shi nake. Kawai dai ina mishi so ne irin na ɗan uwantaka.
Alhamdulillah. Hakkin sa zuciyata ta samu nutsuwa. Dan ya kasance na rasa kyakkyawar mace kamar ki, hakika zuciyata za ta iya bugawa. Na ji daɗin wannan maganar da kika faɗa. Ki ce na ƙara dage dantse wajen shiga gwagwarmaya da gasa ta wannan sarauniyar kyakkyawar yarinya. Na ji daɗin maganganunki sosai, Naja'atu, kuma na gode da lokacin da kika bani. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Naja'atu. Ni ina ɗaya daga cikin jaruman da suke fitowa a cikin fina-finan Hausa. Sana'ar fim shine sana'ata. Ban san ya za ki kalli al'amarin ba, domin kuwa sana'ata ta haɗa tsakanin mata da maza.
Gaskiya ne. Ni a ta ɓangare na ba matsala.
Alhamdulillah.
Duba da yadda kamalanka take da nutsuwarka, ni gaskiya ba wani matsala da kai.
Alhamdulillah. Na gode sosai, Naja'atu. Sai wani lokaci, bara in tafi in baki ki huta ko? A gaishe min da mutan gidan.
To za su ji sosai.
Na gode. Ki kula min da kanki sosai. Kin ji? Bye bye.
Allah ya kiyaye.
Amin. Na gode sosai.
Dama neman ka nake. Kai har ka isa, ka dube ka, ka dube ni, ka isa ka haɗa takara da ni? Na gaya maka fita daga harkar Naja'atu. Naja'atu ba sa'ar ka bace ba. Naja'atu baka isa ta so ka ba. Sha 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 ɗan nanaye irin ka.
Lalle Salim kai jarumi ne. Dan ba taɓa tunanin wayan nan za ta dawo wurin mai gida ba.
Dabar zamani, halin 'yan dabar zamani.
Ni za ka duba ka ce wai kai baba? Kai ne wato kai dan ne maka faɗa, shi ne da ka fita, shi ne ka wuce kan wannan yarinya ko?
To ai malam, addu'a za ka mishi, ka yi haƙuri sai ka riƙa mishi addu'a ko da yaushe.
Ya! Babu!
Ya Allah.
Daidai oga.
Ba ki bayar ba sai na miki balle-balle ne.
Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa ya kuma amsa sunansa mai taken Dabar Zamani. Dabar Zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi mana.
Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye.
Dabar Zamani. Mashirin shirin shiryawar Dabar Zamani Usaini Abbati Mai Rake. Warta ƙwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya.
Ni ki daina zagi na.
Ba ku bayar bane ana muku magana kuna jin mutane.
Dan Allah ji ya shigo mana gida ko sallama babu.
Dabar Zamani, ku kalle shi mana. Dabar Zamani, da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin Dabar Zamani, Mus'ab Nasir.
Dabar Zamani, zari zuga da ɗan zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya hada.
Ya hada kuma ta zo. Kai, mu je zuwa. Ragargaze shi, ku cinye naman sa ɗanye.
Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansa wayoyin da ka kawo sun ƙwace.
Kaga zancen da na gaba muku ko?
Shi ne hankali ne.
Na rantsa da lillahi wahidin kahari sai mun ci amanar kayan nan.
Wallahi naman sa ɗanye kuwa.
Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Akto.
Da Allah baiwar Allah, zan iya sanin sunan ki?
Ali!
Yaya.
Ali!
Yaya.
Menene wannan?
Yaya.
Alhatsari kai? Me ya faru?
Yaran dage. Yaran dage ne.
Dage?
Na dawo makaranta.
Suka yi maka wannan ɗan yaƙin?
Su ne.
Suka lakata maka wuka? Ko gatari ko adda me?
Su ne yaya.
Goduro. Goduro. Yakin duniya ya zo.
Lafiya na ganka a nan wajen kai kai ɗaya a tsaye a bakin hanya?
Au, waya Halima je ke rawo ga.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka.
To an yi barkiji a kanki, ko da zan mutu ba zai taɓa damuna ba, kawai burina na gana mallake ki.
Faɗuwar gaba.
Na hana ta kula mutane a waje amma ba ta kula yarinyar nan ko. Halima! Halima ta!
Ko ba haka ba zan zabga maka mari in tsinka maka mari tunda kai baka da mutunci. Nutsu ki tsaya.
Da ni da ke na Halima kan faɗa kwana ana yi wallahi. Suna ina?
Goduro! Sai gida. An haɗa gangami. Kila sun haɗu.
To idan bata kula mutane ba, uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida? Ku zame mun bala'i a cikin gida?
Masu iya magana sun ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo dum.
Kai can ana mun hayaniya akan ka, ita ma so kake ta zauna?
Rigima da kisisina ita ke jawo mara kunya duka.
Ba zan aurar da ita ba?
Ya akai, me akai, me zai faru ne? Rikita rikita da rashin mutuncin faɗan daba ya zagaye wasu ƙauyuka guda biyu da suke kashe-kashe da sare-saren junansu. A can ɓangare guda kuma Zayyad yana so ya afka cikin kuskuren nadamar da na sani. Dage na Halima.
Allah malam, mu za ka nuna wahala.
Gaskiya da yarinyar nan wanda ka da ita, dan tana da wani saurayi dan daba ne. Dan akwai wani ma wanda ya zo wajenta sai da ya cire masa hannu. Dan haka shawarar da zan ba, gwanda ka da yarinyar nan sai ka fi.
Iya ne an kar ya aka yi ne?
Sai oga ta zama da haushin ka oga. Ba kyau ba da ko yanzu nan wallahi oga.
Jaruman da suke cikin wannan shiri: Kamal MC Ba, Ibrahim Sa'id Soja, Sunusi Zangon Waka, Sale Turnuku, Sani Tuze, Sani Falanga, Isiya Kulli, Fatima Baby, Zinat Z, haɗi da Shamsiya 'Yar Agadas. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a ƙarƙashin kamfanin nan da ya saba shirya muku fina-finai, Rijiyar Zaki Film Production. Labari da kuma tsarawa, Kamal MC Ba. Wanda ya ɗauki nauyin shirin, Kamal MC Ba. Mataimakin mai bada umarni, Sunusi Zangon Waka. Bada umarnin shirin, Musa Social. Wannan katafaren shiri zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV. Ku hanzarta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda dan mun ɗora sabon aikinmu za a dinga sanar muku.
Ƙwarai ma kuwa. Yanzu hakan nan daga wajen su muke, amma fa har yanzu har nuna mun gidan su.
Ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yin irinsa. Hakan ya tabbatar min da gaske kake za mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba.